Ka bi shi zaki a cikin
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Sultan Abdulrazak. Wannan shine ƙarshen shirin A Duniya kashi na 8, wanda ina da tabbacin cewa kun ji daɗin kallon wannan shiri. Amma fa ni ma ni zuciyata, ban san ku ba, suke take dam da tambayoyi da yawa mabambanta, wanda kuma da yawa daga cikin mutane suna yawan nima tambaya ta akan wasu abubuwa a cikin wannan shiri na A Duniya. Hakan yasa ni na kasa haƙuri, magana gaskiya, sai da na je na zaƙulo muku daraktan fim ɗin nan, wanda na san da yawa ba ku san shi ba. Darakta.
Salamu alaikum. Sunana Sunusi Dan Yaro ne, muku barka da wannan lokaci.
To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuka sani, wannan shine Sunusi Dan Yaro, kuma shine yake ba da umarni a wannan ƙasaitaccen shiri na A Duniya. Maganar gaskiya, darakta, akwai tambayoyi da yawa waɗanda suka ɗaure min kai, kuma nake yawan jin mutane suna tambaya ta, musamman waɗanda suka san alaƙata da wannan shiri na A Duniya. A tambaya ta farko, ka shirya na fara yi ma ita? To, tambaya ta farko da ake yawan yi min ita gaskiya ita ce akan Sarki. Yanda aka yi introducing ɗin Sarki a fim ɗin nan, wani mutum ne azzalumi, hamshaki, abun tsoro. Eh, sai kuma mana kuma sai aka zo aka yi masa wani wayo faf aka ƙwace gwal a gurinsa. Kowa abin da yake jira, idan aka dawo mu ga ya tashi ana mai kiɗa, Ya bi mutane, ya bi wancan ya kashe, ya bi wancan ya kashe, duk waɗanda suke da hannu.
Yana ta kashe mutane. Ya ta kashe mutane. Shi Sarki ya shigo cikin gari, mutum ne mai haɗari, amma abin da ya kashi cikin gari, abin da mutane ba su gane ba, ba wai gwal ɗin ne ya ɓata masa rai ba, ba fitar gwal ɗin daga hannunsa ba, nawa gwal ɗin yake ko kuɗinsa, a kwana 3 zai iya sawa a tono masa shi a ka masa. Abin da ya kashi shine fansa, aminci aka yi amfani da shi. So da ya shigo gari yake ta bincike don ya ga Ganjar, dan da sunan da aka yaudare shi kenan. Ya kai kansa police station, sai ya samu kansa disappointed. Wanda yake tsammani zai gani a matsayin Ganjar ɗin, sai ga is another different person. So wannan ya dan tapping information ya bata masa rai, ya fito yana ta bin yara a hankali, hawa bican bican bican, Abale yake nema, saboda ya taba jin mention din sunan a kunnensa. So sai ya dangana da can, sannan za a fahimci waye shi, me ya shigo da shi garin Kano.
To, kan wannan ɗinka akwai tambaya ta akan mayaƙi. Mayaƙi ya bayyana da zafi, sami yarinya pau ya kashe ta. Ba ta hafin yarinya ana zuwa kuma sai ta kasance yarinyar mai gidansa ce. Da farko abubuwa biyu sun zo zuciyata, ba zan ɓoye ma ba. Na farko, mayaƙi yana sane daman cin dunduniyar mai gidansa yake. Na biyu kuma, ta yarinyar kamar tana neman sanin wani abu da ya shafe shi, wanda in ya sani zai ɓata alaƙarsa da mai gidan. To sai nake tunanin haka ne yasa ya je ya kashe ta.
Mayaƙi ya kashe waccan yarinyar ne bisa rashin sani, cikin rashin sani ya kashe ta. Shara ya taho da ita don ɗaukan fansa ga dangane da abin da Aisha Humaira ta yi masa. Ta kalli yadda ta yi setting ɗinsu abu da wannan fushin, personally yana so ya hukunta ta personally. Ya taho da wannan sharar, bai san 'yar gidan mai gidansa ba ce ba. Don a ai ma'amala ce ta boss da high kila a haɗuwar titi, zo aika min wancan, ture min wancan, kashe min wancan, ita ce alaƙa, babu family relationship ko ga matata gaisa, ko ga 'ya'yana za mu je makaranta da su, ko zo mu ci abinci a gidana, ba irin wannan alaƙar ba ce tsakaninsu. So don haka bai san kowa nasa ba. As far as bai san kowa nasa ba, akwai tendency na zai iya kashe ma matarsa idan hankali bai kai kai ba. So plan ɗinsa daban, amma gashi dai ya kashe ta. Kuma kana ji irin ikirari da alwashi da sanata yi, ya yi rantsuwa da Allah, irin adalcin da aka yi masa, ba wata biyayya da za ta sa shi kasa kamanta wa wanda ya masa wannan irin adalcin da ya masa.
Abin da aka yi.
Ya rantse da Allah, kwanan da aka auna masa, shi ma da shi zai auna.
Shi ma da shi.
So idan ya fahimta,
Zai fahimta da
a mu tara a zango na tara.
Darakta, akwai tambaya da ake yawan yi min ita, misali duk da wannan akan Dan Audu. An ga Dan Audu a gidan bola har yana faɗa da 'yan daudu. Can da ta juya ta juya, sai aka ga Dan Audu da kayan 'yan sanda, ya ɗauko jaka ya canja. Can da ta juya ta juya, sai aka ga Dan Audu ya yi A daidaita sahu sun musanya jaka an kama Abali.
Ni abin da na yi tsammani ma za ka yi min tambaya akan ita yarinyar da kuka yi rigima da ita, dan na ji wata kalma da ta faɗa take cewa sata ita ce ƙarshen zunubi a iya lissafinsu da ɓarin da suke na rayuwa, su
Eh. Eh, sata ita ce ƙarshen zunubi.
A wajen
Na ji ta. Darakta, wane ne Ɗan Audu?
Dan Audu undercover agent ne. Officially yake aiki can jari bola bola ɗin can, wani gidan harƙallarsa ne da yake gudanar da wasu abubuwa da ya amfani da gidan.
Shin idan aiki yake yi officially na jami'i, to me ya sa ya samu ɗan sanda mai adalci ya burma shi har ya jawo aka kore shi daga aiki?
Ba shi ne target ba. Abba Almustapha, Aisha Humaira ta kalle shi tana ƙoƙarin rusa mar kamfani da natijarsa da martabarsa a cikin mutane. Kawai ya tunanin ai akwai mutane 'yan jangwalo sama da su Ɗan Audu.
Da kara.
Yarinya na ita ce target, kuɗi ne a jakarta, kowa ya gani. Kuɗi ta fito da shi, an zo an buɗe an ga exhibit. So shiryawa aka yi, Ɗan Audu ya zo ya da yarinya ta yi swapping, shi kuma ya yi swapping don ya ɗauki kayan. Abin da ya faru kenan. An yi mata swapping, 'yan sanda sun gani. Dan Audu kuma ya yi swapping ɗin exhibit ɗin daga store zuwa bakin mota. Abdul M Sharif kawai irin sawun ɓarawo ya taka.
Sai kuma ta To sai tambaya ta gaba, darakta, game da shi kuma Abali, wanda kusan shi na fi tausayi gaskiya, ya sha wahala a wannan ɓangare, a wannan kashin na takwas.
Ba shi ne target ba.
Da ya fito daga nan ya faɗa nan, da ya fito daga nan ya faɗa nan. Ko me yasa haka?
Duka shiryawa aka yi. Kawai an kalli nagartarsa da ta ya za a iya amfani da shi. Tambayar da nake tsammani za ka yi min shine zai aminta da buƙatar su ko ba zai aminta ba, tunda an riga an sake shi. Abin da zai faru ne da ni da kai da masu kallo sai dai mu tara a kashi zango na tara.
To sai tambaya ta gaba. Darakta, ita ma ina yawan shan wannan tambaya akan Zero. Shege Zero. Zero an sumar da shi. Zero ya farfaɗo, maimakon daga ran Zero ya ɓaci sai na ga ya kama dariya.
Shi kana tunanin kawai gaba gaɗi ya taho bai shirya wa haɗuwar ba? Ai ya shirya wa haɗuwar. Wannan fa shine karo na uku da ya saka yi mission successfully ya ci amanar abokanan tafiyarsa.
Tafiyarsa.
So kana ganin ya tabbatar da bai san wanda zai haɗa da shi mutum ne mai haɗari. Kawai zai taho ba tare da ya yi wani underground lissafi ba.
Shi ne.
So wannan duk abin da zai faru da yayan uwansa abokanan harƙallarsa za su kalli abin mu tara a zango na tara. Amma dai a nini sai ya raina kansa.
Duk wannan kumbura. A ni duk kumburan nan da ake a to ana
Mu tara a zango na tara.
Ni ba zan zo daga inda ake tumurmusa. To masu kallon mu, masu kallon wannan shiri namu mai farin jini, kun ji dai tanaje-tanajen da darakta ya shiryo mana. Wanda kuma dukkan ku kun san shirin A Duniya shiri ne na musamman da yake taɓa abubuwa special na rayuwa. Shine shiri na farko a arewacin Najeriya da ya zo da irin wannan abubuwa na ɗauko abubuwan da suke faruwa ko kuma waɗanda za su faru a gaba a yi muku bayani a kansu lokacin da za su zo su fara faruwa, za ku ga kun san su. Ta nan ɓangaren gaskiya ba abin da za mu ce da darakta sai dai darakta Allah ya sanya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara basira wajen jajircewa da dagewa da ake wajen zaƙulo irin waɗannan.
Tambayar da na yi tsammanin za ka yi min ba ita ka yi min ba. Kan dangana in kai duba da irin halin da ƙasar mu ta shiga da yadda muka tsinci kanmu yadda aka koma kashi da transaction. Na yi tsammani za ka yi magana kan wancan sin ɗin na Zero da ya je wajen wani ƙofa gidan mutum ya yi amfani da POS da katinsa kawai zai zo da ya zara charges na 1000 delivery services, ya amfani da katinsa suka sa shi a masifa.
Zero da ya je ya zare. Ya zare.
Ba mu koma can wajen ba. A Duniya fim ne da yake kallon social problem ya kawo solution ahead of time. Mun yi duba based on research da manazarta da muke tuntuɓa da mentor da waɗanda suke ba mu shawara based on security aspect da abubuwa da zai faru, flashing and red da abubuwa makamantan wannan. So A Duniya kafin a ƙarasa a zo kan wannan yanayin da muke ciki, mun yunƙura mun kawo muku lissafin na in ma za ka kashi da transaction ɗin Ina za ka sa katinka, a ina za ka sa katinka, waye ya karɓi katin naka. Sai mutane sun zama very careful saboda yanayin yadda aka shiga. Akwai waɗanda sun shirya wa hakan, farin ciki suke da wannan cashless transaction ɗin, da wannan ne za su yi amfani gurin cutar da mutane da duping ɗin mutane. Ko wannan za a ganta ta ko'ina. So irin waɗannan abubuwan muke ƙoƙari mu zaro shi saboda ya faffara a wasu nahiyoyi da wasu ɓangarori na ƙasar nan. So idan aka sanar da mu, sai mu kuma mu sauri mu ga ya za mu ga mun faɗakar, mun ilmantar da al'ummar da muke cikinta kafin zuwan lokacin, don mutane su zama sun zama a ankare.
Kafin zuwan
Cashless transaction ne, kati, POS, transfer, transaction. So sai ka kula waye tura maka me, waye zai tura maka, waye tura maka, me ka karɓa, me ka tura, ina ka sa katinka. Wannan shine shawarar da zan ba mutane. Amma mu a cikin A Duniya already mun kawo haka don mutane su ankara wannan.
Irin waɗannan abubuwan su ankara. Gaskiya ne. Ta nan ɓangaren fa darakta ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara jaddada wa mutane cewa su shirya domin tanadin abin da za su gani a gaba ya ninninka abin da suka gani a baya.
Insha Allah.
Wanda bai kalli wannan shiri na A Duniya wannan kashi na tara ba, to ya ɗauka cewa kamar bai kalli A Duniya ba, don yanzu ne aka fara.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka muna masu godiya da yabawa. Sannan abokanan sana'ar mu 'yan downloading, mun ji daɗi ko muna jin daɗin yanayin yadda kuke ba mu goyon baya da yanayin yadda kuke karɓar kayanmu. Saboda haka ku shirya ku tara A Duniya kashi na tara yana nan fitowa.
Gaskiya ne.
A kashi na tara in Allah ya yarda za ku ga abubuwa na ban mamaki da ba ku taɓa ganin su ba.
Insha Allah.
Sai muna nan fitowa. Yauwa, sannan a taƙaice akwai wani da ake ta magana a kansa a shirin nan tun daga farko har yanzu ba a maganarsa ba, wai shi na Kamalu.
Na kama Na kama wani mutum ne mai haɗari. Ban ma so kai mun magana a kansa ba, na bari ka bar mutane su ga waye na Kamazu ko kuma me fito zai. Tunda guguwar da ta taho ƙarfinta babu mai tare ta sai irin su na Kamazun. Waɗanda duk ake tunani sa'anninsa daga wanda ya mutu sai wanda already ba ma a san ina yake ba. So na Kamazu is the right time da ya kamata ya fito shi ma ya shara. Babu wata gwamnatin siyasa da za ta ce wai a yafe ko a saki na Kamazu, ganganci ne, kamar sakin maciji ne a ciyawa.
A ciyawa.
Duba da irin abubuwa da ya aikata masu haɗari wanda ya nemi ya janyo ya zama national threat a ƙasar nan. So ka ce ma wai akwai abin da za ka yi ka yafe masa ko ka sake shi, babu hankali ma ba zai karɓi wannan ba.
Ba zai ɗauka.
So amma ba mu san wanne tudu wanne gangare sanata zai bi gurin su ga sun satin ɗinsa free saboda buƙata, kasuwar buƙata ce gaba ɗaya.
An sako shi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ba mu san wanne tudu mu dai tara a zango na tara.
Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya kai mu shirin A Duniya kashi na tara. Sai dai ina da tambaya ɗaya. Shi wannan kashi na tara, darakta, zai daɗe ne bai fito ba?
Muna sa ran nan da sati 3 za mu dawo fluently. Za mu je break na sati 3 daga yau sai nan da sati 3 masu zuwa bayan an yi zaɓe kowa ya koma cikin hayyacinsa. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu nasara akan abubuwan da muke.
To alhamdulillah, masu ƙorafin cewa ana daɗewa hutun A Duniya kun ji, sati 3 kacal aka tafi. Sati 3 ne kacal.
Kuma sati 3 nan an ɗebe su ne don a inganta abin da za a kawo muku, ba don ba mu da shi a ƙasa ba.
Allah. To Allah Ubangiji ya kai mu nan da sati 3, muna nan muna jira darakta.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Amin, amin. Da wannan ne nake so in gode wa abokanan aikina daga crew zuwa actors, mentor, masu ba mu shawarwari, don nasarar da A Duniya ya samu ba tawa bace ni kaɗai. Nasarar nan ya same ta ne bisa haɗin kai da jajircewa ta ma'aikata da waɗanda suke ba mu shawarwari da abubuwa daban-daban. Ba zan gushe ba ina mai gode muku, ina gode muku, ina gode muku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. In akwai tambaya da ba mu ansa a wannan zaman namu ba, a iya saka mana ita a comment section. Da hanzari za mu ba ku amsa a ƙanƙanin lokaci don ku muke yi. Muna buƙatar shawarwarinku da tambayoyinku, a shirye muke da amsa su.
Na'am.
Ba zan gushe ba a daidai wannan lokaci ina mai ta'aziyar wa 'yan uwa da abokanan arziki, family and friends na Abdulwahab Awarwasa.
To
Mutum ne mutumin kirki, Ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.